أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yini na Juma'a daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma yau muna 8 ga watan Jumada Thaniya, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin Suratul A'raf, mun tsaya aya ta 95, za mu tashi a aya ta 96 zuwa kuma abin da Allah ya nufa mu karanta a wannan zama da muka yi yanzu cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah maɗaukacin sarki ya ce, walau anna ahlal qura, da dai za a ce mutanen wannan wato garuruwa, amanu, sun yi imani, wattaqau, kuma suka ji tsoron gamuwarsu da Allah Maɗaukakin sarki, da inda suka yi watsi da kafirci suka rungumi imani ta hanyar kamanta abin da Allah ya yi umarni. Idan da za a ce su mutanen da suke garuruwa mabambanta wanda muka aiko da manzanninmu zuwa gare su, suka kira su zuwa ga hanya ta alheri, suka sanar da su saƙon da Allah yake so a sanar da su, da za a ce wato sun yi imani, sun gazgata manzannin akan abin da manzannin suka zo musu da shi, kuma sun ji tsoron wato mahalicinsu ta hanyar yin watsi da duk wani abin da suke a kai na kafirci da kuma sauran miyagun laifuka, tare da kamanta abin da Allah ya yi musu umarni, da abin da Allah zai musu shine lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu wato taskoki na albarka daga sama, da kuma mun buɗe musu taskoki na albarka daga ƙasa. Wato kenan imani yana zama sanadiyar samuwar albarka. Idan dai da imani da jin tsoron Allah da kuma yin abin da Allah ya bayar da umarni da yin nesa da kafirci da sauran ayyuka da ke fusata Allah, in dai da haka ɗin an tsare, to abin da zai biyo baya shine albarka da tsatsi na arziki. To sai dai kaico, walakin kazzabu, sai dai su ƙaryata manzannin suka yi. Fa akhadnahum, sai muka kama su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suke aikatawa na zunubai, ma'ana da abin da suka kasance suke tsoruri. Kenan walau anna ahla hadhihi alqura allati arsalna ilaiha rusulana saddaqu ma ja'atuhum bihi rusuluhum, Da za a ce ma abuta garuruwa wanda muka aiko da manzanninmu zuwa gare su sun gazgata abin da manzanninmu suka zo musu da shi na gaskiya daga Allah, wattaqaw rabbahum, kuma suka ji tsoron ubangijinsu, bi tarkil kufur, ta hanyar barin kafirci a rungumi imani, wal ma'asi, da kuma barin manya-manyan zunubai dan aiwa Allah da'a, wamtithali awamirihi, da kuma kamanta abin da Allah ya yi umarni gwargwadon iko, la fatahna alaihim abwabal khairi min kulli jiha, da mun buɗe musu ƙofofi na alheri daga kowane ɓangare, walakinnahum lam yusaddiqu, sai dai su ba su gazgata manzannin ba, walam yattaqu, kuma ba su ji tsoron gamuwarsu da Allah ba, bal kadzabu bima ja'at bihi rusuluhum, sai dai ma sun karyata abin da manzanninsu suka zo da shi na imani daga Allah. Fa akhadnahum, wannan ne dalilin da yasa muka kama su, bil azabi, ta hanyar aiko musu da azaba, fuji'atan, ba tare da suna shirye ba, bi sababi ma kanu yaksibunahu, sakamakon abin da suka kasance suke tsururin shi, min al athami wa dhunub, na manya-manyan wato laifuka da ayyuka na zunubai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Afa amina ahlul qura, yanzu ma abota garuruwa sun zamanto sun sakankance, sun yadda, sun aminta, an yi atiyahum ba suna tsananin mu ko azabar mu ta zo musu, bayatan, wato cikin dare, sun nitsi cikin bacci, sun riga sun yi nisa cikin bacci, azabar ta zo musu, wahum na'imuna, alhalin suna cikin bacci. Ma'ana afa amina alu hadhihi alqura almukazziba, wa'annan ma'abuta garuruwa masu ƙaryata manzanni sun amince an yi atihum azabuna laylan, azaban mu ta zo musu da dare, wa hum na'imuna, su suna bacci, mustaghriquna fi rahatihim wa hudu'ihim, wato sun nitse cikin hutunsu, sun kuma nitse cikin shiru. Ma'ana wannan shine zai zama zaɓin ku, shi yasa kuke yi ma Allah ɗagawa da aikata abun duk da kuka so. Kun aminta ne kuna cikin huta Allah ya aiko da azaba, shi yasa kuke haka? Tambayar da Allah yake yi kenan. Na'am.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Allah ya ce awa amina ahlul qura, ko dai ma abota garuruwan nan sun aminta, sun samu natsuwa, an yi atiyawun ba suna tsananin mu ko azaban mu ta zo musu duhan, da hantsi, lokacin da ainihin wato suke cikin shagala, wa hum yal'abuna, alhalin suna cikin wasa. Shine abin da kuka amince, kuna cikin wasa, kun shagala, kun mance, sai dai kawai ba tare da shiri ba ku ga azaba ta fara faɗo muku. Kun aminta da haka ne, ya kuma abota garuruwa? Tambayar da Allah yake yi. A makarahu, su suna jin tsoron shirin Allah. To fala yaghtarruna bima an'ama bihi alaihim, ba sa ruɗuwa da abin da Allah ya musu da shi na ni'ima. Wa inna ma yarawna minnatahu alaihim fayashkurunahu, suna ganin baiwa ce Allah ya yi musu, saboda haka suke yi mai godiya kuma suke yin ibada a gare shi. Na'am.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Madaukakin sarki ce awalam ya hadi lillazina yarisuna al-arda, yanzu bai bayyana ba ga waɗannan da za su ainihin mai a doron ƙasa, wanda wasu za su tafi su kuma a ba su cikin doron ƙasa su zo su maye musu, ma'ana wanda kamar su ne za su gaji ƙasa, min ba'di aliha, bayan wato halakan ainihin masu ƙasan waɗanda suka gabata, ba su da sanin cewa abin ba dawama zai yi ba. Dan Allah ya ce Allah na sha'u, inda mun so, asabnahum bi dhunubihim, da mun musibantar da su da abin da suke aikatawa na zunubi, wa natba ala qulubihim, kuma mu rufe zukatansu, fahum la yasma'una, ta inda ba su jin komai.
Ma'ana awalam yatabayyan lillazina yastakhlifuna fil ardi ba'da yastakhlifuna fil ardi ba'da ihlaki aslafihim min al umam bisababi dhunubihim. Yanzu bai bayyana ba gare su, ga waɗannan da ainihin aka sa su suka mai a nan doron ƙasa bayan an halakar da magabatansu daga cikin al'ummomi sakamakon zunubansu. Sun malami a tabiru bima halla bihim, sannan ba su lura da abin da ya sauka ba gare su, bal amilu a amalahum, sai suka ci gaba da aikata irin ayyukansu. A alam yatabayyan li haula'i anna Allah law sha'a isabatahum bi dhunubihim la asabahum bima biha kama hiya sunnatu. Yalle zan kenan wannan bai bayyana ba gare su cewa da Allah ya so ya musibantar da su sakamakon zunubansu, lalle ne da ya kan musu da wayannan zunuban, kamar yadda wannan shine tafarkin Allah ga duk wayanda suke fandararru a gare shi. Wa yahtimu ala qulubihim, kuma ya cike zukatansu. Wala tatta'idu bi mau'iza, sai ya zamanto ba za su wa'azu da dukkan wani wa'azi da ake musu ba. Wala tanfa'uha dhikra, kuma duk wani tunatarwa da ake musu sai ya zamanto hakan ba zai amfane su ba. Na'am.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ce tilkal qura, wayannan su ne garuruwan wayanda muka halakar, na qussu alaika, muke labarta maka, min anba'iha, daga ainihin labaransu, daga bayanai daban-daban game da ya faru da su daki-daki. Wala qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, ko manzannin da aka aiko ma kowanne daga cikin garuruwan nan, hakika manzannin sun zo musu da dukkanin hujjojin da irin sun aka ga wayannan hujjojin za su sa da ayi imani, a ji tsoron gamuwa da Allah, a kuma gyara. Fama kanu liyu'minu, amma ba su kasance da su imani ba, bima kazzabu, da abun nan da suka karyata, sai ba su kasance da su waiwaya su yi imani ba, min qablu, kafin wannan lokaci. Kazalika, kamar haka ne, ya tuba Allah, Allah yake rufewa, ala qulubil kafirin, akan zukatan kafirai, sai ya zamanto cewa duk abin da zai zo musu ba za su ji ba, kuma zai amfane su ba, ba za su shiri zuwa ga imani ba. Tilkal qura sabiqa, wayannan su ne garuruwan da suka gabata, wa hiya qura aqwami Nuhin wa Hudin wa Salihin wa Lutin wa Shu'aib. Su ne garuruwan mutane biyar: Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih da Lut da kuma Annabi Shu'aib. Natlu alaika, nake muke karanta maka, wa nukhbiruka, muke baka labari, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, min akhbariha, na labaran wayannan garuruwa, wa ma kanat alaihi min takdibin wa inad, da abin da wayannan garuruwa suka kasance a kai na karyata manzanni da kuma kangarewa, wa ma halla biha min halak, da kuma abin da ya saukan musu na halaka, halaka su da aka yi, liyakuna zalika ibratan liman ya'tabir, dan ya zama abun lura ga dukkan mai lura, wa mau'izatan liman yatta'iz, ya zama abun wa'azi ga dukkan mai wa'aztuwa. Wa laqad ja'at ala hadhihi alqura rusuluhum bil barahin, kuma hakika manzannin sun zo ma ma'abota wayannan garuruwa da dukkan hujjoji alwadiha, wanda suke karara, ala sidqihim, akan cewa manzannin nan masu gaskiya ne, daga Allah suke. To fa ma kanu, ma'abota wannan garuruwa ba su kasance ba, li yu'minu, da su imani, inda maji'ir rusul, a lokacin da manzannin suka zo musu, bima sabaqa fi ilmi Allah, cikin abin da ya gabata ga ilimin Allah, annahum yukazzibuna bihi, cewa za su karyata hakan. Wa mithlu khatama Allahu ala qulubihim, mun gane ai ko, ali hadhihi alqura almukaththibin bi rusulihim, yakhtimu Allahu ala qulubil kafirin bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fala yahtaduna illa iman. To misalin dai cewa Allah ya rufe zukatan wayannan ma'abota garuruwa masu ƙaryata manzanni, to irin haka ne Allah zai rufe zukatan kafirai waɗanda suka kafirce ma Annabi Muhammad, ba za su taɓa shiruwa zuwa ga imani ba. Ma'ana abin zai zamanto iri ɗaya ne kenan. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Madaukakin sarki cewa ma wajadna, kuma ba mu samu ba, Li aktharihim, ga mafiya yawansu, min ahadin, daga cika alkawari da kuma lazimtan gaskiya. Wa in wajadna aktharahum, babu abun da muka samu daga cikin ma'abota wayannan garuruwa wanda muka aiki manzanni zuwa gare su, babu abun da muka samu gare su sai dai saman su muka yi kawai lafasiki ne, cewa mutane ne mutanen banza, mutane ne wanda yake ba su ma Allah da'a. Wannan shine abun da muka samu kenan. Ba mu same su akan hanya ta ƙwarai ba, sai dai samun su muka yi akan yin tawaye ga Allah da ƙin bin Allah da kuma ƙin manzanni da ƙin addinin Allah. Shine abin da muka same su akai. A yau ma wajadna li aktharil umam, ba mu samu ga mafi yawancin al'ummomi, allati ursila ilaiha rusul, wanda aka aiko musu manzanni, ba mu same su da kuma bana alheri, min wafa'i, na cika, wal iltizamin, ko lazimta, bima awsahumullahu, da abun da Allah ya musu wasiya na jin tsoron Allah, na tsare addinin Allah, ba mu same su da hakan ba. Walam najid lahum munqiyadan li awamiri, kuma ba mu same su da ainihin suna masu bin umarnin da Allah ya yi ba, ya zamanto cewa sun rabu da wata hanya sun bi hanya ta Allah, ba mu same su haka ba. Wa inna ma wajadna aktharuhum kharijina an ta'atillah, abin da dai muka samu daga mafiya yawan su shine yin tawaye da kuma ficewa ga barin yi ma Allah madaukakin sarki da'a. Wannan ita ce masifar da ta faɗa musu. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Madaukakin sarki ya ce thumma ba'athna min ba'dihim, sannan bayan halakar da dukkan wayannan al'ummomi ɗaya bayan ɗaya, Allah madaukakin sarki ya halakar da su. To bayan dukkan tafiyansu da ƙarewarsu, sannan muka aiki Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinsu, da ayoyinmu. Ma'ana bayan mun halakar da wayancan mutane don su zame abin lura ɗaya bayan ɗaya, amma ba su wa'aztu ba, duk muka halakar da su bayan duk sun ƙare. Sannan muka aiki Annabi Musa da ayoyinmu ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ar shi, fa zalamu biha, sai suka yi zalunci, suka ƙibin wayannan ayoyi. Fanzur, ka duba, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu ɓanna ya kasance. Wato duk mutanen da suke ɓanna, ƙarshen su bai taɓa yin kyau. Yanzu banu isu, yanzu su wannan Yahudawa wanda ainihin 'yan jarida suka naɗa musu suna Isra'ila, mun fahimta ai ko? Isra'ila shi sunan annabin Allah ne fa, Yaqub shi shine sunan shi Isra'il. To sai dai da yake kawai kaman wata mata ce, sai ta zo take yin addu'a, a wurin addu'an nata sai take kuskuren Larabci, sai al'imamu Shafi ya ce, "Ya Allah, kada ka yi min mu'amala da irin abin da ta faɗi, abin da ke zuciyarta shi za ka yi aiki da shi." Yanzu ya kai ga cewa za ka ji musulmi suna cewa Allah ya tsine mai Isra'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin Allah ne ba, sai dai da ke ba haka suke nufi ba, jahilci ne. Ba sunansu Isra'ila ba, sunansu Yahudawa. Shi Isra'il, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Duk abinci an haramta wa banu da an halatta ma banu Isra'ila, sai dai wanda shi Isra'ilu ya halatta ma kanshi, min qabli an tunazzala Taura, tun kafin a saukar da Taura. Wato wannan shari ne na Yahudawa, sun yi haka idan su samu karbuwa, sai suka, saboda sun sani cewa Kiristoci Isra'il suna ne mai daraja a wurinsu, to ballantana musulmi. To shi yasa sai suka sa mu ƙasar suna Isra'il. To wannan sunan bai kamaci ƙasar ba, kamata ya ne da sai a sa ma ƙasan wanda shi suke tunƙaho da shi, as-sahayuniya. Inda an sa as-sahayuniya sai mu ce to wannan sunan ya dace. Ko a sa ma ƙasan wato kenan su sa Yahud, Yahud ko Yahudiya. In gane ko? Mu abin da muka san su da shi kawai Yahudawa, as-sahayuniya al'alamiya shi muka sani ke, shine mu abin da muka sani. Amma ba maganan babu wata ƙasa a duniya mai suna Isra'ila, ƙwace ne yasa lokacin zai yi. Kuma kamar yadda ka sani cewa shi wato ya shi Fir'auna gani yake yi zai ja da Allah. Bokaye sun gaya mishi cewa A cikin Banu Isra'ila za a yi wani yaro wanda wannan yaro zai zo, Allah zai aiko shi, kuma shi zai zama sanadiyan halakanka. Sai ce to ai shikenan, ta bayyana kawai, mun samu sata ansa. Sai ce yanzu gaba ɗaya duk Banu Isra'ila duk za mu halaka su, wasu kuma suna cikin kurkuku da ya ta halaka su. Kuma da zaran an haifi jariri kawai za a kashe, duk jaririn da aka haifa za a kashe. Sai Allah ya ce to bari a nuna maka iko, kai za ka yi renon wannan jaririn ma. Ta haihu, sai da mahaifiyan Annabi Isa ta haihu, ya ce to an baki zaɓi, ki riƙe shi ki shayar da shi, amma idan kin tsorata kina ganin ba za ki iya ba, dan in ki riƙe shi kin shayar da shi din, ni zan tsare shi, amma in kin tsorata shi kenan a sa shi a cikin akwati a jefa shi cikin ruwa, ba zai nutse ba. Ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun la, wanda zai tsince shi maƙiyina maƙiyin shi, shi zai tsince shi kuma shi zai rene shi, kuma shi zai biya kuɗin da za a shayar da shi, dan ba zai yarda da kowa ba sai ke. Haka Allah ya yi. Fir'auna ya zo ya ɗauke shi, ya zo ya yi renon shi na dole, ya tashi a gidan, kuma ya zo ya zama sandiyan halakar shi. To yanzu Banu Isra'il su ma aikin da suka biyo suke yi kenan. Suna ganin cewa misali duk jaririn da aka haifa a yau bai da kima a wurinsu, ya cancanta da a kashe shi. Isra'il yanzu su yawo suke da pampas, sojojinsu su Yahudu yawo suke da pampas, suna jin tsoron in sun tsuguna suna ga harbi su za a yi, ba za su ma iya tsugunawa ba, ba su iya yin ba haya sai in a bakin, sai in sun ɓoye bakin jikin tanka. Shi yasa da yawa kullum cikin jefo musu uniform ake yi, kullum cikin kawo musu uniform ake yi, sun riga sun shiga cikin rudani. To wannan suna kashewa ne, suna ganin cewa yanzu su sun samu labari akwai yaƙin da ake ce ma malhama, wanda manzon Allah ya bayar da labari, da manzon Allah ya bayar da labarin cewa ya yi mafarki sai ga wani irin ginshiki, ashe haske ne, sai ga ainihin wannan hasken ya nufi ƙasar Sham. Shine ainihin fassarar wannan da Allah ya fassara mishi cewa wato khalifanci ne na musulunci, za a ɗauke shi daga Madina zai koma ƙasar Sham. Ma babu wanda ya san wannan lokaci sai Allah kaɗai ne ya san wannan lokaci. To shi yasa a yanzu Yahudawa suka ɗaura ɗamara na ainihin sanya ya sai sun yi ala tilas, sai sun sanya mutanen da ke ƙasan Gaza an sanya su sun yi hijira na dole. Yana ma daga cikin abunan ɗinsu, suna son a yi Suez Canal ne a nan wurin, inda zai zamanto cewa za a tashi mutanen daga wurin, za a yi Suez Canal na wannan wurin, ya zamanto cewa an tashe su, sai ya zamanto cewa wannan ya faɗa musu. Amma ka kalla wani ikon Allah, sai ya zamanto cewa ga ƙasashen da suke ƙawaye ga ita, shugabannin ƙasashen ƙawaye ne ga su ƙasan Yahudawan, amma sun ƙi yarda su cika musu burinsu. Sun nemi cewa a ba su dama mutanen da ke cikin Gaza waɗanda suke zaune su fita daga garin su dawo nan ƙasar Jordan. Shugaban ƙasar ya ce ba zai taɓa yarda da wannan ba, sai dai su ci gaba da zama a nan inda suke. In aka yi haka kenan ai komai an ƙarar da shi kenan, shi kenan me kuma za su zo su claiming nan gaba? Saboda haka shi bai da su shigo mai ƙasa ba, sai dai a nan ɗin za su ci gaba da zama. Suka nemi haka daga nan Misira, nan wurin da ake ce Masina. Shi ma shugaban ƙasan babu neman da ba a yi bai ce ba zai taɓa yadda da wannan ba. A yanzu ƙasan shi yana da ainihin 'yan gudun hijira fiye da miliyan 3, kuma hakan yake da su, wanda ana sa tsammanin su za su koma ga ƙasashensu don abubuwa ana ganin suna yin kyau. To saboda haka wannan idan sun shigo sun zama 'yan ƙasan, kuma an komo yaƙi zai komo daga nan za a ci gaba kenan. Saboda haka shi ba zai da ya kawo wa ƙasar shi yaƙi baya da sai dai a wannan. To duk kaga haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya amfani da su wajen hana mugun nufi na ainihin Yahudawa da suke so su tabbatar. To shi yasa wannan shi kan shi wato abun dubawa ne. Kuma kalli abun ban mamaki irin yadda ake fasa motoci, kuma har yanzu babu yunkurin da ba su yi ba. An ce ramukan nan ma kawai shiga za a yi a ainihin a ruguza su gaba ɗaya. Har yanzu aikin ya ƙi aikatuwa, hakan bai yiwu ba. An ce za a ainihin cika su da ruwa, hakan ma ba zai yi ba. An ce za a ainihin sa mai duk a toya su, duk hakan bai yiwu ba. Gashi nan yanzu kullum ne su suke shiga. Yanzu akwai dubbanni cikin sojojin Yahudawa waɗanda suke sun haukace, Wasu ba su da amfani, wasu kuma da yawansu an rasa su, ba su raye. Duk bayan minti 5 ne a bakin Bayahudi na ji, duk bayan minti 5 sai an yi jana'izar sojoji a ƙasar yanzu Yahudawa. Duk bayan minti 5 sai an yi jana'izar soja. To kaga duk da irin wannan, to shi yasa da ka gani duk mutanen da suka cicciɓi zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki baya gushewa yana kiransu akan cewa ko za su gyara. Har yanzu akwai kafa na su gyara. Idan sun gyara shikenan. Shi yasa Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Dama Allah ya ce zai yalwata musu dukiya a ƙarshen zamani, zai buɗa musu, zai yalwata musu dukiya, zai ainihin ba su jama'a. Yanzu duk jama'a ka kalla yaƙin nan da ake yi. Shi yasa kosan da na yi huɗu ba na ce Isra'ila yanzu ita ce take yaƙi akan duk madadin ainihin ƙasashen kafirai. Duk ƙasashen kafirai yanzu suna tare da su na wannan yaƙin da ake ci gaba da yi. Su ne ke da jama'a, duk dukiya ta duniya hannunsu take, juya duniyan duk yana hannunsu ne. Duk abin da ainihin ƙasar take so ta ita da Yahudawa, ainihin kawai an amsa musu na wannan. To amma ji irin yanayin yadda nasarar da ake ci ta hanyar karyewarsu. Yanzu ga duk wasu abubuwa ƙasashen da suke goya musu baya. Yanzu wannan karan an zo ana neman jin ra'ayoyi, Ingila bata iya ma buɗe baki ta ce ta yadda ko bata yadda ba, wanda ita ce gaba-gaba, dama ita ce ainihin uwar sharri, wacce ita ta kawo ƙasan Yahudawa da aka raɗa ma suna da Isra'ila a yau a wannan wuri. To duk wannan yana daga cikin wato abubuwa wanda duk za mu nazari a kai. To shi yasa duk waɗanda suke yin zalunci, wannan zaluncin nasu yana da lokaci na iyaka. To amma da yake shi Allah subhanahu wata'ala komai nashi sai in lokaci yayi, kuma babu wani mai iyawa in ba shi ba, shi ne kadai zai iya. Shi yasa a wurin shi ake neman taimako. Babu wani mai iyawa sai Allah ne kadai zai iya. Saboda haka abun sai in lokacin yayi. Shi yake cewa summa ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina, sannan muka aiki Annabi Musa bayan halakar da wancan wato garuruwa da jama'a su da muka yi, muka aike shi da ayoyinmu bayyanannu ila Fir'auna, zuwa ga shi Fir'auna, wa mala'ihi, da kuma manya-manyan mutane waɗanda suke su ne idan gari, su ne masu ƙasa, su waɗannan mutanen. Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci, suka zalunci manzon, suka zalunci ainihin abin da aka aiko musu, suka kuma zalunci masu rauni. Fanzur, ka duba, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabannata ya ƙare. Ka duba, ka karanta Alƙur'ani karatu mai kyau, ka ga menene ƙarshen Fir'auna ya kasance, yaya ƙarshen shi ya ƙare. Shi kanshi wannan ya ishe ka ya zama maka abun wa'azi da dukkan mai yin zalunci. To kaga wannan kaɗai ya ishe shi ya zama abun lura, kuma ya ishe shi da ya zama abun wato wa'azi. Ai thumma arsalna ba'da ulaika rusul, sannan muka aiki Annabi Musa bayan wayannan manzanni alaihi salam, bi hujajina, da hujojinmu, wa adillatina, da dalilanmu, albayyina, wayanda suke bayyananu, addalla, masu nuni, ala sidqihi, akan gaskiyan shi, akan cewa lalle shi mai gaskiya ne, lalle shi daga Allah ne. Mun yi wannan aike ne da muka mishi ila Fir'auna, cewa ka tafi zuwa ga Fir'auna ka kira shi, wa qaumihi, da jama'ar shi. Fama kana minhum, babu abin da ya kasance daga su Fir'auna, illa an jahadu tilkal ayat, sai suka yi jayayya game da wannan ayoyi da Annabi Musa ya tafi musu su daga Allah, wa kafaru biha, suka kafirce ma ayoyin. Fata'ammal, ka lura, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaifa kana aqibatu Fir'auna wa qaumihi, menene abin da ya biyo baya ya zama shine ƙarshen Fir'auna da shi da jama'ar shi, duk da ƙarfin da Allah ya ba su. Wa qad ahlakahumullahu bil ghariq, Allah ya halakar da su ta hanyar nutsar da su cikin ruwa, wa atba'ahumul la'na fi dunya wal akhirah, kuma abin da ya biyo baya shine tsinuwa da Allah ya sa ta biyo bayan su duniya da lahira, ma'ana nisanta su daga rahama. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala Fir'auna ashadda al'azab. Wato Allah madaukakin sarki tun daga lokacin da ya halakar da su har zuwa yau, har zuwa tashin kiyama, dare safe da marece suna cikin ana musu azaba ne ta hanyar ainihin wato kona su da wuta. Kuma ranar kiyama za a ce ku shigar da mutanen Fir'auna cikin mafi tsananin azaba. Haka Allah zai yi mala'iku wato umarni. To wannan duk shi kadai wato ya isa Da ya zama abun wa'azi, ya zama maka abun natsuwa, ka natsu da irin abun da ainihin wato yake faruwa a yanzu, cewa lokaci na nan zuwa, kuma ainihin wato sai ya zamanto cewa wato sharri ga waɗannan da suka kunna wannan sharrin da su. Kuma abin ba zai tsaya akan Yahudawa ba ne ba, wannan abu sai ya shafi dukkan waɗanda suke goyon bayan Yahudawa, wanda suke goyon bayan Yahudawa su zauna a wannan wurin, su ci gaba da kwacen gidajen mutane, su ci gaba da kashe yara da tsofaffi, da su ci gaba da kashe ainihin mata, su ci gaba da kashe kowa da kowa, da yin ɓanna da danniya da ƙwace gidajen mutane. To idan sanda Allah zai yi abin shi, bala'in in ya tashi zuwa, duka za a haɗa gaba ɗaya, su ma sai ya shafe su, halakar su za ta zo, karyewar su za ta zo. Wannan alƙawari ne na Allah akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda bai yarda da wannan ba, to dama ba yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wajibinka ne ka yi imani da haka kuma ka yarda da haka, dan abin da manzon Allah ya faɗa ne sai ya tabbata, ko dai ya tabbata kana raye, ko kuma ya tabbata bayan ba ka raye. Duk cikin biyu za a yi, ko dai muna raye zai tabbata, ko kuma ba mu raye zai tabbata. Amma wannan abu sai ya tabbata, kuma sai ya zamanto wato bushara ne a gare mu. Kuma al'amarin mumini dukkan sha alheri ne. Idan alheri ya same shi, yayi godiya ga Allah, yayi farin ciki, sai ya zama mai alheri. Idan abun sharri ya same shi, yayi godiya ga Allah, shi ma sai ya zama mai alheri. Saboda yake halin da muke ciki yanzu, shi yasa wa'annan mutane ne yanzu ba na ganin mutanen da suke masu ƙarfin imani a halin yanzu irin mutanen Sham. Wannan kuma faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mutanen nan suna da ƙarfin imani, duk da haka wato sun mika al'amarin zuwa ga Allah, kuma bai sa sun girgiza ba, suna nan tsaye a kansu, suna neman taimakon Allah, kuma Allah yake taimakon su. Kuma an shiga cikin wannan matakin yanzu, sai ya zamanto cewa ita ƙasar ta Yahudawa su ne da kansu suka nemi a tsagaita wuta, su ne da kansu suka nemi cewa mun yadda yanzu a tsagaita wuta na adadin kwanaki kaza, ko mun yadda yanzu a yi musayan wato fursunonin yaƙi da za a sako su. Suke amfani da wannan dama wanda za a dinga canjan Yahudan da yake gani cewa guda ɗaya ya fi 100 wanda ba shi ba, sai ya zamanto yanzu shi ake ma dole za a ce to yanzu ku sai kun saki 10, mu kuma nan a saki guda ɗaya. Shi kan shi wannan wato mataki ne wanda a da waye ku kun isa kuna da wannan darajar, kuma har ya kai ga cewa saboda taimakon Allah ya kai ga cewa a halin yanzu a mataki an kai ga cewa dole za a zo sai an neme su a zauna da su, saboda sun kai kenan. To wannan taimako na Allah muke roƙa musu, Allah ya tabbatar da su kan shari'a, Allah kuma ya tabbatar da su kan daidai, kuma Allah ya kawo mana wannan lokaci da Allah madaukakin sarki ya alƙawari a harshen wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wa qala Musa, annabi Musa ya zartar da abin da Allah ya aike shi zuwa ga ya tabbatar. Saboda haka annabi Musa ya ce ya Fir'auna, ya kai Fir'auna. Wannan kalma ce mai kyau, saboda haka ba izgilanci musu ba. Mu ne yanzu dalili saboda tsinuwar da Allah ya mishi yasa ta zamanto kalma mai muni. Amma a kira shi na ya Fir'auna, wannan wani title ne wanda yake so ya isa ne na a kira shi da wannan suna. Shi yasa kenan ya kira shi da wannan suna don girmamawa gare shi, don kuma girmamawa ga mulkin da yake yi. Yake ce mishi ya Fir'auna, ya kai babban mutum wannan Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ne ubangiji ne na ni, wato manzo ne daga ainihin mahaliccin dukkan halittu. Wanda ya halicci dukkan halittu ya zaɓe ni a matsayin manzon shi don in kira ka zuwa ga hanyar Allah, ka ji tsoron Allah, ka zama mai yin ibada zuwa gare shi shi kadai. Shine abin da nake ɗauke da shi na sako zuwa gare shi. وقال موسى لما بعثه الله إلى فرعون وجاءه يا فرعون. Annabi Musa ya ce lokacin da Allah ya aike shi zuwa ga Fir'auna kuma ya je wurin Fir'auna ya ce ya Fir'aun, inni mursalun min khaliqil khalqi ajma'in, ni dan aike ne daga mahaliccin dukkan halittu baki ɗaya, wa maliki, wanda kuma dukkan halittu shine ya mallake su, wa mudabbiru umurim, kuma shine ke shirya ke jujjuya dukkan al'amuransu. Ni manzan shi ne, ya aiko ni dan in kira ka zuwa ga kayi da'a a gare shi, kayi mai ibada. Saboda haka wannan ayoyi da muka karanta ga fa'idojinsu. Na ɗaya dai al-iman wal amalu as-salih.
Wato yin imani da kuma aikata aiki na gari sababun, shine dalili, li ifadatil khairati, da ainihin kwararan alherai, wal barakat, da albarkoki, minas sama'i, daga sama, wal ardi, da kuma ƙasa, alal ummati, akan al'umma. Duk wanda yake so ya ga kwaruwan alheri, duk wanda suke son su ga alheri, to mutum ya zamanto mai yin imani da kuma aikata aiki na gari, abin da zai biyo baya kenan. Wato wannan hali da muke ciki yanzu a ƙasar nan na kunci, to mu komo mu gyara imani, mu komo mu zamanto wato masu yin abin da yake daidai na ayyuka na gari, za mu ga albarkar da za ta dinga tahowa daga sama, daga ƙasa, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Asila wasiqatun bayna sa'atir rizqi wa taqwa. Sadarwa wannan amintaccen abu ne wanda yake tsakanin wato faɗaɗa arziki da kuma tsoron Allah. Wa ina nama Allahu alal kafirin, idan Allah ya makafirai ni'ima, fa inna hadha istidrajun lahum wa makarun bihim. To wannan wato daurin talala ne aka musu. Duk inda kaga kafirai cikin arziki, ka gansu cikin mulki, ka gansu cikin yalwa, to Allah ya yi musu talala ne kawai. Sanda ya buƙaci kawai ya ainihin danƙe tukulluman kawunansu, shikenan kawai sai ga an yi an gama, babu bata lokaci. Sannan kuma Allah wani shiri ne ya yi musu na irin makirci da ainihin yake shiryawa a gare su da kuma karya su. Alal abdi, ya wajaba akan bawa na gari, Allah ya amana min azabillahi almufaji, kada ya aminta da azaba Allah da take wato wacce take aukowa ba tare da shiri ba. Ma'ana kenan kada ka sakankance, ka miƙe ƙafa, kai ta aikata abun da ka so, ka ce ma da azaba za ta zo ta zo, kana ganin cewa kaman abu ne wanda yake korarre. Allazi qad ya'ti fi ayyati sa'a, wanda zai iya zuwa ta kowane lokaci, min lailin, da dare, auna harin, ko cikin tsawon yini. Ya qusul qur'ana akhbar al-umam as-sabiqa, al-qur'ani yana ba da labarai na al'ummomin da suka gabata, min ajli tathbitil mu'minin, domin ya tabbatar da mu'minai, wa tahziril kafirin, dan kuma yi kashiri ga kafirai. Shi yasa duk irin wayannan labaran da ake badawa dan a tabbatar da mu ne kan imani, cewa mu tabbata kan imani. An samu manzan wani manzo da shi da jama'ar shi, wa zilzilu, bayan an girgiza su, hatta ya kula rasulu, har manzo ya ce, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, to mu yanzu yaushe taimakon Allah zai zo ne? Sai Allah ya gaya mishi ke cewa kakkai garaje, ala inna nasrullahi qarib, taimakon Allah na nan a kusa, me yasa kake garaje? Kakkai garaje. Mutane da dama sukan zo, akwai wanda lokacin manzon Allah ya kashin gida da Ka'aba ya jingina, sai zo yana kawo mai kukan abin da yake samu na sharrin kafirai, da irin cin mutuncinsu da ake yi, da irin yadda ake ainihin wato azabtar da su, da inda ya zamanto cewa ba su da yanci. Manzon Allah ra'idan shi ya jajawur, ya zau ya ainihin wato ya tashi daga ainihin kashin gida da ya zauna, sai ke cewa waɗanda suka gabace ku sun kasance akan zo da mutum sun ga jarabawa, za a sa zarto a marabar kanshi, a ce ko dai ka koma ga wancan addinin ko kuma a raba ka biyu. Ya ce amma haka zai zaɓi cewa ya yarda da a raba biyu, ya mutu da imani. Haka za a tsaga nan gefen jikin ya faɗi, nan ya faɗi, ɗayan ma a kira ka a ce kai ma zo ka ga abin da aka mishi, kana nan akan wannan addinin ko a'a? A haka suke kalla irin wannan jarabawan da Allah ya musu. Amma a ƙarshe me ya faru? Waɗannan mutanen sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya rusa su. Mu sani cewa manzannin da suka gabata, duk manzo an aiko shi ba fa shine shugaba ba, akwai sarakuna. Sarakunan suna nan waɗanda suke azabtar da mutane, wanda suke hana addinin. Manzan Allah ne shi Allah ya zaɓe shi, ya ba shi annabta, kuma ya ba shi ainihin wato khilafa, tsayuwa na mulki. Sannan ko manzon Allah shi da kanshi ya ce to wannan khilafan da aka bashi za a samu wani lokaci da za a ɗauke ta, kuma hakan aka ɗauke khilafan. Yace za kuma a samu mulki iri kaza da zai zo, da mulki iri kaza da zai zo, daga baya kuma Allah zai dawo da wannan khilafan, kuma dawo da ita da zai yi ba a Madina ba, sai dai a ƙasar Sham. Kuma wannan tabbataccen abu ne wanda zai tabbata, babu ko kwanto. To shi yasa manzon Allah bayan nan da idan shi jajawur yake cewa kuma lalle ne wannan addini sai ya cika. Bayan ya cika sai ya zamanto cewa mutum daga nan zai tashi, kalla irin miyagun barayi da miyagun 'yan fashi da miyagun mutane da ake da su daga daji, daga nan Makka, daga nan garin Makka zuwa ƙasan Yaman, Hadramaut. Ya ce mace ce za ta tafiya daga nan har ta tafi Hadramaut, babu abin da take jin tsoro sai dai Allah, sai dai ko jin tsoron abin da ya shafi wato kyarkeci da tumakin da kake korawa.
Wannan ko haka ya faru, kuma lalle ne wannan addini ba zai zamanto cewa ba sai wannan addinin ya rinjaya, sai ya shiga kowane gida daga cikin gidaje, babu wani lungu da wani sako inda wannan addinin ba zai shiga ba. Wannan duk faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ana karantar da mu irin wayannan abubuwan ne dan a tabbatar da mu kan imani, dan kuma a ture mana duk wani shakka, dan kuma ya zamanto cewa su kafirai har yanzu kashedi ne ake musu. Idan sun wa'astu su gane talala Allah ke musu, lokaci kuma yana nan zuwa na wanda in ba su wa'astu ba, Allah maɗaukacin sarki zai karya su. Shi yasa yake ce ma Yahudawa, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai ba ku ƙarfi, zai ba ku dama, zai ba ku dukiya, zai ba ku goyon baya na jama'a, kowa yana tare da ku, kowa yana cewa ku ne ke kan daidai, ku ne ainihin wato komai. Idan a wannan lokacin in kun kyautata, kun dawo kun yi imani, kun yi wa kanku. In ku kun munana, shi ma ya faɗa kanku. Wannan abin da Allah ya kenan ya zamanto cewa abun lura ne a gare su, talala ne Allah maɗaukacin sarki yayi. Har ga irin wannan lokacin, kalla irin dukiyar da ake kashewa wurin ainihin wato samar da makamai, wajen ainihin wato samar da tsaro da abubuwa iri-iri duk da ake yi. To duk wannan Allah dama ce ba su na su imani, su dawo su bi hanyar Allah, su dawo su bi gaske da ta tabbata. Idan sun yi, sun ci nasara. Duk kuma abin da suka yi a baya sai Allah ya yafe, sai Allah ya yafe, kau da kai. Amma in ba su yi ba, to abin da zai biyo baya wannan da ya alƙawari, babu wani yunkurin kashe 'ya'yan mutane da ake, yara ƙanana, da kashe mata da ake, da kashe jarirai, da duk abin da ake, ba zai yi tasiri ba, ba zai hana abin nan da Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar ba. Kuma yanzu ainihin inda shugabanni na duniya na ƙasashen musulmi, inda ainihin zukatansu ya kaɗa, ya zamanto cewa duniyan ne suka zaɓa, da inda musulmi ya zamanto cewa son duniya da tsoron mutuwa, idan lokacin ya yi, duk wannan abin zai kau, za a tsayu a zo a ruguza su. Yanzu zai zamanto cewa duk za a karya su. Wannan faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sai ya tabbata, in ma dai kana nan a raye ko ba cin ba kanan a raye, zai tabbata, in ma dai nan kusa ko nisa, babu wanda ya san yaya abin yake. To wannan shine abin da ainihin wato ya kamace mu duk mu fahimta. To wannan ita ce aya ta 104 a cikin wannan Suratul Araf. Mun kwana a kanta. Idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa, za mu tashi akan aya ta 105 cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukin sarki ba mu ladan shi, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya fiya na gaba ɗaya. Na'am.